Abinci mai daɗi da kayan marmari da kayan shaye-shaye mai zaƙi mai daɗi da kuɗi plus riyal ko dala ko naira ba shi ba ne kaɗai wanda yake kwanciyar da hankalin mata. Hasali ma waɗannan 'yan rakiya ne. Kalma wadda za ta fito daga bakinka wadda za ka yi ma matarka, in kai saurayi ne wadda za ka yi ma abin da kake so. Waɗannan kalamai masu daɗi wanda zai kwanciyar da hankalinsu, wanda zai sa sanyin idonsu shine mace tafi buƙata a kan komai. Ni mai magani ne. Na sha gaya muku, na sha haɗuwa da matsaloli na ma'aurata wanda wallahi za ka yi maganin duniya amma babu wani natija, ba kuma wani sauƙi da za a samu. A yayin da za ka keɓe da ita, ka yi mata wasu tambayoyi tsakanin ka kai da ita wanda mijin bai sani ba. Za ka fito da wasu abubuwa gwalagwalan wasu abubuwa wanda ta darasa daga wannan mijin nata. Wanda waɗannan abubuwa ne wanda zai fito daga bakin shi harshen shi. Wanda idan ya fito da waɗannan maganganu za ta daki zuciyarta. Duk wasu ƙananan jijiyoyi da ke cikin jikinta za su miƙe su ci gaba da aiki. Amma ba ma samu, amma ba sa samu. Shin wai ko me yake jawo wannan? Namiji ba zai iya wa matarsa magana mai daɗi ba, ba zai iya mata kalamai wanda za su kwantar mata da hankali ba. Wannan kalmar da muka ɗauka ta cewa kamfen muka ai yanzu mun ci zaɓe, saboda haka sai abin da muka ga dama, ba ƙaramin kuskure ba ne. A lokacin da ka auri mace, a lokacin ne take da buƙatarka. Shawarwarinka, maganganunka masu daɗi, domin a lokacin hidimomi sun mata yawa. Ba ga yara, ga aiki da sauransu. To a lokacin kai ne take buƙata wanda miji aboki ne, miji ɗan uwa ne, miji wa ne, miji ƙani ne, miji yakan zama uba. Shi yasa wasu ke kiran mazajensu da abba. Wannan ƙani wanda zai zamanto wanda zai riƙa ɗauke mata kewa da barkwanci. Wa wanda zai riƙa nuna mata abubuwan da ta yi idan ta yi kuskure. Uba zai zamo mata mai tausayi kamar yadda uba yake tausayin 'ya'yan shi. Shi yasa ake cewa miji ƙani ne, miji wa ne, miji aboki ne. Aboki shine wanda duk inda ka shiga cikin ƙunci za ka zo ka same shi, za ku tattauna kuma za a samu maslaha. Wannan shine aboki. Idan abu ne na farin ciki ya same ka, zai zo ya taya ka, ya ƙara maka ƙwarin gwiwa akan wannan farin ciki. Shi yasa ake cewa miji ƙani ne, miji wa ne, miji aboki ne, miji uba ne. Da wannan nake cewa mu riƙa taimakawa muna zama da iyalinmu. Shi yasa ake samun matsaloli can da can ta yadda kai baka da lokacin iyalinka, bari har kai mata magana mai daɗi wadda za ta kwantar da mata da hankali. Daga ta samu wani ɗan gaye, wani mara tsoron Allah, kawai sai a haɗu, sai shaiɗan ya shiga cikin tsakani. Ko a social media nan ya sha faruwa. Rubutu kawai zai mata sai ta iya kwantar mata da hankali. Rubutu kawai zai mata, ya ke kaza, ya ke kaza, ya ke kaza, wayyo Allah na kasa, na kaza. Sai ka ga gaba ɗaya ya rikita mata lissafi. Alhalin tana da miji. Ko a nan social media abin ya faru. Saboda haka mu san yadda za mu zauna da iyalanmu. Wallahi kuɗi da duk wasu kayan jin daɗin rayuwa wallahi bai natsar da su kamar yadda za mu ba su kulawa da kalamanmu da tausayinsu. Shi yasa muke nuna muku in za ka yi aure, ka san wa za ka aura. Ke ma in za ki aure, ki san wa da ki aura. Domin ba a son je ka ka dawo, ba a son da na sani. Allah muke roƙo ya dawo mana da ƙarfin tausayinmu da soyayyarmu da ƙauna ga matanmu domin samun natsuwa da mu da 'ya'yanmu, domin kare mutuncinmu a gidajenmu da wajen kasuwancinmu da kuma inda muke so za mu koma gaba ɗayanmu idan mai kasancewa ta kasance. Allah ya mana albarka gabaki ɗaya.